Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 61, da marubuciya Aisha Abdullahi. ‘Yan da fatan kun fara jin daɗin sabon labarin da muka fara kawo muku mai suna Alhaki na marubuciya Rahama Kabir. Sai na ji ra'ayoyinku akan wannan sabon labari. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Haka ya kaka ta tsaya tana kallon su ta ce, "Sannan ku da zuwa." Suka jiyo wata dakakkiyar murya mai cike da kwarjini ya ratsa dodon kunnensu. A razana suka juya, ashe ba komai suka gani a hotonta ba, irin matan nan ne masu tsayi da jiki a tsaye take ƙam. Sai dai jikin nata ba ta da muni. Latifa kuwa wani ƙasƙantaccen kallo take binta da shi mai cike da kishi da tsana. Cikin tsananin tsanarta ta furta, "Ya kaka ko?" Bayan ba fallasa ta gyaɗa musu kai ganin lokacin kallon ƙasƙancin da suke binta da shi. Cikin sauke numfashi ta ƙarasa cikin falon tare da faɗin, "Bayan Allah, daga ina kuke? Ban gane ku ba." ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Nan take Latifa ta tsaya a gabanta ta ce, "Daga gidan ubanki muke, shegiya mai siffar maza." Baki sake ya kaka take kallon su, yayin da mamaki ya kashe ta. Cikin ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta ta ce, "Bayan Allah, daga ina haka, daga zuwa sai zage-zage, sai ka ce 'ya'yan maguzawa?" Wani shegen kallo Latifa ta watsa mata tare da kallon su Fati ta ce, "Na ga alamar fitsararriya ce, sai mun ɗaure mata notukan kanta kafin za ta shiga taitayinta." Da mamaki ya kaka take kallon su ganin ko sanin su ba ta yi ba, cikin sauke numfashi ta ce, "Tunda na ga ku daƙiƙai ne, ba alkhairi ne ke tafe da ku ba, ku fitar min daga gida kafin na sa fitar da ku." Shegege suke kallon ta cikin fushi. Latifa ta kalli Fatu da Mina, kana ta ce, "Mina, wai me muke jira da ita ne? Maza mu ƙaddamar mata." Ta faɗa tare da ciro injin belt ɗin. Su ma cikin zafin nama suka ciro nasu bulalan tare da nufar kanta gadan-gadan suka ɗaga tare da saita fuskarta da wuyanta. A zabure ta kauce tare da tsugunawa a ƙasa, ƙarar injin belt ɗin ya haɗu fat-fat a sama. Miƙewa ta yi tare da tsayawa a lalace ta kalle su, kana ta saki wani muskilin murmushi. Cikin shan mata ta wabce injin belt da ke hannun Latifa, kana ta ɗaga tare da samun dokin wuyanta ta sharɓa mata da duka ƙarfinta. Ƙandarewa Latifa ta yi cikin tsananin azaba yayin da ta ƙwalla ƙara, a take hawayen azaba suka wanke mata fuska. Zara idanu Fatu ta yi tare da ja baya can bayan kujera ta lafi yayin da baki ɗaya ilahirin jikinta ke rawa. Dama ita fa kuri da cika baki ne da ita, amma Allah ya hore mata masifar tsoro, domin da taɓa lafiyarta gwara ta ƙwaci kanta ta kowace hanya. Ya kaka cike da isa da zafin nama irin na zaratan sojoji ta riƙa daga injin belt ɗin nan tana tsuga musu a gadon bayansu. Tsabagen azaba kasa kuka Latifa da Mina suka yi, sai hawaye ta ko'ina. Ta ci gaba da dukansu ba ta sarara musu ba sai da ta tabbatar sun galabaita. Cike da kasaita ya kaka ta zauna a kan tirisita, kana ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Bayan ta gama galabaitar da su, ta nannaɗe injin belt ɗin a hannunta tare da faɗin, "Yau zan nuna muku ƙarya iskanci kuke," ta faɗa tare da hura wani usur. Cikin minti 5 sai ga wasu manyan sojoji jikinsu sanye da kaki sun shigo, fuskar nan tasu babu rahama ko na misƙala zarratin. Fatu kuwa cikin tashin hankali ta ɗago kanta yayin da fitsari ya kubce mata. Kallonta ya kaka tai tare da yi mata alamar ta zo. Jiki na rawa Fatu ta miƙe ta isa gabanta, hawaye na kwaranya daga idanunta. Wani kallon sojoji da ke tsaye suka bi su da shi wanda ya sa hanjin cikin su kaɗawa, tsananin tsoro da dana sani ya baibaye musu zuciya, musamman Mina da Fatu. Cikin ba da umarni ta kalli ɗaya daga cikin sojojin kana ta ce, Ku ɗebo su ku sanya su a guard room kafin na ji dalilin zuwansu da kuma kawo min farmaki. Cikin wata dakakkiyar murya ɗaya daga cikin sojojin mai suna Oscar ya kalle su tare da cewa, "Madam, wane irin azaba ke so a gana musu?" Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Ku je da su kawai ku yi musu duk hukuncin da ya dace, amma ban da duka." Ihun azaba Fatu ta kwalla tare da riƙe kafafuwanta, kana ta ce, "Don Allah ki min rai, kada a sa ni a guard room, wallahi sharrin shaiɗan ne, amma ni ban zo da niyyar yi miki komai ba, su ne suka shirya komai." Uffan bata ce ba sai ma wayar ta da ta ɗauka tana latsawa a ranta kuwa tunanin waɗannan su waye take. Domin kamar tana son tuna fuskar Latifa, sai dai ta kasa tunawa. Sojojin kuwa tuni suka kaɗa ƙeyarsu zuwa guard room. Ya kaka ta kasance ya ce ga Janaral ɗin sojojin Najeriya, ita ma soja ce domin ta fi Imran matsayi. A wani kwas suka haɗu da Imran, tun daga lokacin ta kamu da soyayyar shi, sai dai a lokacin bai ba ta dama ba, amma kullum cikin tura masa saƙonnin soyayya take. Tun baya kula ta har ya dawo kula ta. Bayan rabuwarsa da Zambi suka sake buɗe sabon shafin soyayya. Nan da nan manya suka shiga ciki gidan Imran na gefe, na mahaifinta kuma shi ma yana gefe, kuma komai nasu iri ɗaya ne. Sannan tana da sojoji sama da 10 masu gadinta. Ya kaka ta kasance irin manyan matan nan ne masu jiki da tsayi, sannan baƙa ce. Takan ji labarin Latifa da Rahina da Riyana a wajen Imran, sannan ta san hotunan su, amma sau ɗaya ta taɓa kallon hoton Latifa, shi yasa a yanzu da ta ganta ta kasa gane ta. A can ɓangaren Black Diamond kuwa da Boss, tafiya suke cikin galabaita da tarin gajiya, baki ɗaya kamanninsu ya sauya. Cikin tarin gajiya suka nufi ginin da suke kyauta zaton shine kwatancen da aka yi musu. Unguwar shiru, babu hayaniyar mutane, haka zalika gidaje na alfarma ne zagaye da shi. Tsayawa suka yi daidai ƙofar gidan tare da knocking ƙofar gate ɗin. A hankali mai gadi ya leko tare da kare musu kallo, baki ɗaya sun yi zuru-zuru da su. Sake leƙa unguwar ya tare da cewa, "Wa kuke nema?" A hankali Boss ya damƙe hannun Black Diamond a hannunsa, cikin harshen Turanci ya furta, "Nan ne gidan dakta?" Baki mai gadin ya taɓe tare da faɗin, "Ba nan ba ne." Bai jira cewar su bai mai da ƙofar ya rufe. Cikin tashin hankali da rashin sanin madafa, Boss ya nemi gefen gidan inda ya hango wani benci ya zauna. Kana Black Diamond da yunwa ke addabar cikinta ta ɗaura kanta bisa kafaɗar shi yayin da hawaye ke kwaranya. Sun kai kimanin awa ɗaya da zama babu wani mahaluki da ya ɓullo sai haushin karnuka. Kuka Black Diamond ta sanya tare da faɗin, "Cikina." Cike da tarin tausayinta Boss ya shafa shafaffen cikinta da kamar zai haɗu da bayanta. Kana ya miƙe tare da ɗago ta. Daidai lokacin wata baƙar mota ƙirar Range Rover ta nufo gidan kusa da su. Mallakin motar ya yi fakin tare da sauke gilas ɗinsa yana mai bin su da kallo kamar su ma haka suke bin shi da kallo. Cikin sauri ya fito tare da tsayawa gefen Boss har sai da Boss ya ja da baya. Nuna Boss ya yi da hannu, kana cikin harshen Larabci ya furta, "Malik da Malika ko?" Bi ma'ana Black Diamond da Boss. Jiki na rawa Black Diamond ta gyaɗa masa kai, cike da farin ciki ya furta, "Alhamdulillah, ku zo mu shiga daga ciki." Ya faɗa tare da buɗe musu motar suka shiga baya suna masu farin ciki. Shi kuwa dakta mazaunin direba ya shiga tare da danna hon, kana mai gadi ya buɗe musu gate. Kai tsaye wani sashi aka nufa da su, sashi ne mai kyan gaske, yana ɗauke da ƙaton falo, sai korido, daga lungun korido akwai ɗakuna sun kai huɗu. Ɗaya daga cikin ɗakunan ya nuna musu, kana cikin tausayawa ya ce, "Ku yi wanka ku huta, bari ina zuwa." Cikin sauke ajiyar zuciya Boss ya furta, "Jazakallahu khairan fil janna." Murmushi dakta yayi tare da faɗin amin.
Kana ya fice cike da tarin tausayinsu ganin yadda suka galabaita. A natse Boss ya miƙe tare da kallon madaidaicin bedroom ɗin da ke ɗauke da ƙaton gado da sif, sai kuma toilet. Idanunsa ya mayar kan Black Diamond da ta gida, idanunta a lumshe. Numfashi ya fesar tare da ɗaukan ƙaton trolley ɗinsu ya nufi bedroom ɗin daga gefen sif ya ajiye. Kana ya buɗe trolley ya ciro ƙaton towel. Ya rufe tare da buɗe wata ƙofa da yake zaton toilet ne. Ganin komai na cikin toilet ɗin a kimtse ya sa sauke ajiyar zuciya tare da shiga shower ya kunna tare da sakarwa kansa ruwan ɗumi. Ya daɗe yana wanke jikinsa kafin ya ɗaura alwala ya fito agogonsa ɗaure. Ga mamakinsa Black Diamond ba ta nan. Numfashi ya fesar tare da zama gefen gadon, kana ya buɗe trolley su ya ciro mansa mai daɗin ƙamshi ya shafa kafin ya miƙe tare da ciro jallabiya kalar sararin samaniya, wato sky blue, ya sanya. A natse ya nufi falon yana tako irin na zaratan maza. Kwance ya same ta kan three-seater ta lumshe idanunta. Tsayawa ya kanta tare da cewa, "Matata." Shiru, bata amsa ba. Sake kiranta yayi, ganin bata amsa ba ya sa ya durƙusa kanta. Tare da janye face mask ɗin da ke fuskarta, a take kyakkyawar fuskarta ta bayyana, sai dai fuskar ta yi fayau. Numfashi ya fesar tare da bubbuga kumatunta yana mai shafa yalwataccen sumar kanta. A ɗan firgice ta buɗe idanunta tare da dafe kanta da hannu ɗaya, kana ta miƙe. Kallonta ya cike da kulawa ya dafa kafaɗarta tare da faɗin, "Me ya faru?" Iska ta fesar tare da cewa, "Wani mummunan mafarki ne wanda ya razana ni." Miƙar da ita ya kana ya ce, "Ki yi addu'a sannan ki wuce ki je ki yi wanka." Kai ta gyaɗa tare da shiga bedroom ɗin ta tsaya. Toilet ɗin ta shiga a jikin ƙofa ta samu towel da ya cire ɗauka tai, kana ta sakarwa kanta shower minti 7. Ta fito gefen gado ta zauna tare da shafa mai kafin ta buɗe trolley ɗinsu ta ɗauko wani Egypt abaya onion color da aka yi masa adon stone ta sanya, kana ta ɗaura igiyarsa tare da rufe kanta da mayafi. A natse ta nufi falon gefen boss da ke zaune kan two-seater, cinyarsa ɗauke da laptop. Ta nufa, zama ta gefensa tare da ɗaura kanta a kafaɗar shi tana mai lumshe idanunta. "Ya dai, me ke damunki?" Kai ta girgiza alamar babu komai. Jin ƙarar knocking ya sa ya ce a shigo. Fuska ɗauke da amintaccen murmushi dakta ya shigo, hannunsa riƙe da basket, ya yi sallama. Boss ne ya amsa sallamar, ita kam idanunta na lumshe cike da tarin gajiya. Bayan sun gaisa ya juya ya fita domin ya ba su damar ci a saki. Miƙewa boss ya yi tare da janyo basket ɗin gaban su, kana ya ciro flask da ke ɗauke da ruwan zafi ya zuba musu kofi biyu ba tare da ya sanya madara ba. Ita ya fara bawa, sai da ta shanye tas kafin ya sha. Bomas ɗin ya buɗe, farar shinkafa ce da ta dahu ta yi wasar-wasar. Ɗayan ya buɗe kuma miya ce a ciki da ya ji naman kaza. Yayin da wani ƙaramin kwano da ke ɗauke da haɗin coleslaw. A hankali Black Diamond ta haɗiye yawu sosai, abincin ya mata kyau a ido. Boss kuwa serving ɗin ta yi, kana ya shiga ba ta sosai ta ci domin rabonta da abinci ta ɗauki kwanaki, gashi abincin ya yi daɗi sosai. Sai da ya gama ba ta abinci kafin ita ma ta shiga bashi ya ci, sun ci da yawa kan ba laifi. Bayan kamar minti 30 da gamawarsu, dakta ya sake shigowa lokacin Black Diamond ta shiga bedroom. Kusa da boss ya zauna. Cikin kulawa ya furta, "Malik, ya hanya, ya kuma gwagwarmaya, bi ma'ana ya haƙuri da yanayin mutanen ƙasarmu?" Numfashi boss ya fesar tare da jingina bayansa da cikin kujera, kana cikin harshen Larabci ya furta, "An sha gwagwarmaya domin mun wahala a ƙasar da ba namu ba. Sannan address da Dr. Yusuf ya bamu ya ɓata, cikin taimakon Ubangiji ya sa muka samu gidan." Kai dakta ya jinjina tare da faɗin, A gaskiya na tausaya muku, amma ya kamata ya kuka yi da amfani da kuɗi tunda ba ku da kuɗin ƙasar nan, ma'ana ya gwagwarmayar ya kasance? Sumar kansa ya shafa kana ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa tare da faɗin. A bayar matata muka ba wata mai otel, shine ta ba mu kuɗi ₦30,000 kuɗin ƙasar nan. Dakta kuwa cike da tausayinsa ya ce, kullum cikin chatin muke da Dr. Yusuf yana tambaya ta, shin kun ƙaraso ne? Bi ma'ana ya gani a labarai yadda aka tsare hotel da kuka sauka domin ana zaton kuna ciki. Ya gyara zamansa tare da ci gaba da faɗin, a lokacin da na kalli labaran hankalina ba ƙaramin tashi ya ba, hakan ya sa na sa rai da kallon ka a kowane lokaci. Bi ma'ana shi ya sa kullum cikin neman ka nake ba tare da ko ba dare ba rana. Ko a ɗazun daga neman ka na dawo, kuma cikin ikon Ubangiji sai na same ku, amma ya aka yi kuka samu adires ɗin? Boss kuwa kai ya jinjina kafin a hankali ya shafa sumar kansa kana ya furta. Tabbas mun shiga ƙangin wahala, cikin taimakon Allah na riƙe sunan wasu daga cikin adires ɗin daga Abuja. Muka hau mota aka kawo mu nan, ko da muka sauka sai da muka wahala kafin muka same ka. Kai dakta ya gyaɗa ya buɗe baki da niyyar magana wayarsa ta ringing. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.